Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora a koda yaushe. A yau darasin da za mu yi darasi ne akan wata dama da muka ga ta samu ga dukkanin al'ummar Najeriya. Wato wannan dama wata dama ce da shugaban minista, ko kuma in ce ministan sadarwa, Sheikh Isa Ali Pantami, ya ƙaddamar da wani tsari ko kuma ya ƙaddamar da wani shafi na yanar gizo a 'yan Najeriya domin samun garaɓasa wajen koyon sana'o'i iri-iri na zamani da samun guraren ayyukan yi cikin sauƙi. Kuma an tsara shi ne yadda kowa zai koya da kansa ta hanyar ganin bidiyo ko kuma da kuma karanta rubutu. Wannan tsarin yana da matuƙar muhimmanci da kuma amfani sosai da sosai ga al'ummar Najeriya. Wannan tsari yana da sauƙin fahimta sosai da sosai ga wanda zai yi aiki da shi. Sannan kuma shi wannan tsari za ka iya yin sa a kwamfuta, sannan kuma ko ba kwamfuta za ka iya yin sa a cikin waya. Shiga tsarin shi kansa an kakkasa shi ne kaso daban-daban, wanda za mu je kan bayani insha Allah wanda kowa da kowa zai gani. To abin da ya sa na kawo muku wannan darasi, saboda na ga abu ne mai muhimmanci, saboda akwai ɗalibai da dama waɗanda suke buƙatar koyon harkokin kwamfuta. Sannan akwai waɗanda suke sha'awar koyon program language, wato yare na kwamfuta, da kuma waɗanda suke buƙatar sarrafa kwamfuta. Bayan haka akwai kuma waɗanda suke son dabaru na harkar kasuwanci da wanda suke so su koyi kasuwanci kala-kala daban-daban na zamani, wanda a cikin wannan tsari da aka ƙaddamar an ba da dama wa kowa da kowa wanda zai koya cikin sauƙi kuma a natse. Za ka koya da wayarka ba tare da ka je makaranta ka biya kuɗi irin online ɗin nan ko wanda ake offline an koya maka ba. Wannan tsari ne an kawo wanda zai taimaka mana sosai da sosai ta yadda za mu amfana da wannan tsari, saboda tsari ne yana da muhimmanci. Sannan kuma shi wannan tsarin yana da muhimmanci sosai da sosai. Bayan ka kammala training ɗin da ka koya, za a baka certificate. Wato shi wannan yanda tsarin yake, yana da tsarurruka ne da yawa a ƙasansa, amma yanzu bari mu shiga cikin shafin sai mu nuna muku yanda abin yake. Da fari za mu shiga Opera ne ko browser mu kamar wannan Chrome, sai ka shigo nan sai ka rubuta. Za mu ajiye link ɗin a description da kuma comment na farko. Za mu rubuta kamar haka ne: digital, yawa, digitalnigeria.government.ng shine sunan tsarin inda shafin da aka buɗe kenan. To sai mu danna searching, gashi nan kuna ganin sa hakan nan, digitalnigeria.government.ng, amma za mu ajiye shi a description da kuma comment na farko ma za mu ajiye shi. To da zarar ka shiga shafin, shafin zai buɗe kamar haka. Gashi nan, Digital Nigeria Skills Employment Program by the Federal Ministry of Communication and Digital Economies. To sai mu danna nan inda aka rubuta "click to register". Za mu danna shi ne kamar haka. Da zarar mun danna, za mu ɗan jira shi kaɗan zai buɗe. Yawwa, to yanzu gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Suka ce "Welcome to Digital Nigeria", suna mana barka. This is a nice opportunity for you to develop your digital skill. To do kindly click. Wannan dama ce ga waɗanda za su haɓaka ko kuma sa ƙirƙirar ko samar da dabaru na kasuwancinsu. Domin yi sai mu danna wannan. To za ka danna nan ne. To bayan ka danna zai buɗe shafin. To gashi nan, "Welcome to digital". Nan ne suka ce "Get started". Mun riga da mun shigo kenan. Yawwa, to yanzu yanda tsarin nasu yake shine, na farko gashi nan shine basic digital skills. Basic digital skills. Shi wannan tsarin yana da tsarika da yawa a ƙasansa. Za ka koyi sanin menene kwamfuta da yadda ake sarrafa kwamfuta da kuma sanin manhajojin kwamfuta da yadda ake sauke su, sannan ta yaya za ka sarrafa su ka nemi kuɗi da su. Misali, akwai tsarin koyo da kuma waɗanda ba su san kwamfuta ba, su ma duk za su koyi wannan abun a ciki. Gashi nan idan kun duba 001 ko kuma number 1 ƙarƙashin wannan basic digital skill ɗin shi kenan, shine suka nuna digital skill ne yadda za ka koyi kwamfuta kamar yadda na faɗa.
Sannan kuma yadda za ka samu bayani ta hanyar yanar gizo da a cikin wannan tsari na digital skill ɗin. Sannan akwai yadda za ka bayar da kuma samar da bayanai a yanar gizo. Sai kuma yadda za ka kiyaye kanka daga sharrin 'yan damfara na yanar gizo, wato Yahoo Boys. Sai yadda za ka ƙirƙiri wani abu a kwamfuta. Sannan kuma akwai yadda za ka kula da manhajarka ta kwamfuta. Sai yadda za ka yi amfani da irin su Microsoft Office nan a ƙarƙashin wannan tsari na digital basic digital skill kenan. Gashi nan, wannan shine yanda za ka yi amfani da kwamfuta, wanda idan ka danna kansa kamar haka, to gashi nan a cikin shi wannan tsari, gashi nan za ka koyi menene kwamfuta, ka ce what is a computer, type of personal computer, part of computer da sauransu. Kun ga suna da yawa sosai da sosai. To duk a cikin wannan in shi ka zaɓa, za ka je za ka koye su ne cikin sauƙi. Idan kana so sai ka danna register. Shi a wannan tsari duk yana under ƙarƙashin wannan basic digital skills ɗin ne. Gashi nan computer. Sai na biyu, kamar yadda na ce muku, yadda za ka samu bayanai ta hanyar yanar gizo shine access information online, wato za samun bayanai ta hanyar yanar gizo. Shi ma idan ka danna shi, gashi nan su what is internet, connect to the internet, connect a wireless network da sauransu dai. Gashi nan duk a cikin wannan tsari za ku koye su. Sai na uku a ƙarƙashin wannan basic na ɗaya kenan nake faɗa muku, kowanne yana da nasa tsarin. Sai wannan na uku shine communication online, yadda za ka bayar da dukkanin bayananka da kuma samun wasu bayanan a online. Shi ma idan kun shiga, idan kun danna kamar haka, shi ma gashi nan import email, sign up to email da sauransu. Kowanne dai idan kun shiga za ku ga, saboda kar a ɗau lokaci ana yin abin, bidiyon yayi tsayi kuma wani ba zai samu damar jure kallonsa ba. Kawai ba shi ina shigan su ba, zan na muku bayani a hankali hankali. Sannan kuma sai shi wannan na huɗu, yadda za ka kiyaye kanka daga sharri, shine participate safely and responsibly online, yadda za ka kare kanka daga sharrin 'yan damfara da sauransu. Sannan sai wannan create a digital skill, yadda za ka ƙirƙiri wani abu na harkar ci gaba ko kasuwancinka online. Sai nan collaborate and manage content, yadda za ka ƙirƙiri wani abu da kwamfuta, yadda za ka kula da abubuwa irin su manhajarka da sauransu. Sannan sai wannan shine da ce muku Microsoft Office. Idan wanda yake so ya karanci ko kuma ya koyi harkar Microsoft Office, wato tsarin nan software na kwamfuta Microsoft Office, za ka iya shigan wannan sai ka duba, gashi nan what is create a file template da sauransu. Dukkan abin da kake so za ka koye su a ƙarƙashin wannan. Sannan bari mu sake, in mun shiga yana da mu bayani hisa muke sake yin ƙasa kamar haka. Bayan nan kuma akwai Microsoft Outlook, sannan ga Microsoft Share, Microsoft Teams, ga nan Microsoft Word wanda za ku koyi rubuce-rubuce da sauransu. Idan mun shiga, gashi nan kowanne akwai tsarin duk ƙarƙashin wannan, ƙarƙashin me, ƙarƙashin basic digital skills kenan, shine na ɗaya kenan. Saboda haka sauran bayanin dukkan za ku gansu. Bari mu wuce mu je na biyu. Yawa, sai na biyu shine intermediate mene intermediate digital skills. Shi kuma wannan tsarin ga wannan tsarin shi kuma ga waɗanda suka fara koyon kwamfuta da sanin yanar gizo. Tsarin nasu shi kuma yana tsarin su ne kamar haka kenan. Wancan shine kamar wanda yake farkon kwamfuta, yake so ya fara koyon kwamfuta. To a cikin wannan basic digital skill a cikin su ya kamata a ce ya zaɓi guda ɗaya. In son samu ne ya fara daga na farko, sannan ya zo na biyu, na uku, na huɗu har zuwa na ƙarshe. To idan ka gama sanin kwamfuta kuma, ko kuma in kai dama already ka ɗan san wancan abubuwan, to sai ka fara da wannan. Shi kuma wannan shine wanda za ka koyi. Na farko za ka iya koyan yadda za ka yi manhajar kwamfuta, yadda aka ƙirƙiri manhajar kwamfuta. Na gaya muku idan zan buɗe za a ɗan ɗau lokaci, bari kawai na tsallakewa. Sai kuma na biyu aka ce HTML5 and CSS Fundamental Development for Absolute Beginner. Wato shi wannan yadda za ka koyi haɗa manhajar kwamfuta ta hanyar amfani da CSS da kuma HTML5. HTML5 kenan. Yawwa, sai nan Introduction to Data Science. Shi kuma nan yadda za ka yi manhaja mai nazari, irin haka abubuwan nan waɗanda suke da amfani sosai da sosai, wanda dai suka san kan kwamfuta, waɗannan duk za su fahimci yadda abin yake. Wanda za ka yi abu wanda zai nazari da kanshi, irin ka ƙirƙiri abu wanda za a samar kaza sai ya ba da amsar, gashi ba rubuta mana kai amma ya ba da amsa. Sannan sai wannan JavaScript Fundamental for Absolute Beginner. Shi kuma yadda aka yi manhaja, yadda aka yi amfani da JavaScript kenan. Shi ma duk wani harka ne na programming language da sauransu. Sai wannan su ma yadda aka ƙirƙiri manhaja na kwamfuta.
Su ma duk hanyoyi ne. Sannan sai rukuni na gaba, na uku kenan. Na uku shine wannan advanced digital skill. Shi kuma wannan tsari waɗanda suka yi nisa da kwamfuta ne da kuma yanar gizo, har ma suke ƙirƙirar manhaja na kwamfuta. Su ma ga yanda tsarin yake, waɗanda suka yi nisa kenan. Na farko akwai data series analysis, big data, gashi nan. Shi wannan tsari, wannan kenan, wannan na farkon kenan, shine yadda za ka yi amfani da data science analytical. Sai kuma wannan HTML5 application development, yadda za ka yi amfani da HTML5 wajen ƙirƙirar application daban-daban. Sai wannan HTML5 development fundamental, yadda za ka yi amfani da irin su Node.js da sauransu. Sai emerging code, yadda za ka yi su net su wannan, yadda za ka yi networking, yadda za ka koyi networking. Sai security, yadda za ka san yanayin yadda security yake da yanayin yadda ake tsaro da yanayin yadda aka kare kanka, da kuma idan wani abin ya samu matsala ga yanda aka bi aka yi security, aka tsara security da dai sauransu. Suna dai da yawa. Su Windows operating system, yadda aka ƙirƙiri a san tsarin Windows, Windows kaza ya yake, yadda aka koyi Windows 10, Windows kaza, duk wasu abubuwa wanda sabbin Windows da tsofinsu duk za ka iya koya. Yawwa, sai wannan, shi wannan shine mene entrepreneur skills. Shi kuma wannan shine tsarin da za ka koyi harkar kasuwanci. Tunda dama na faɗa muku a farko yadda tsarin abin yake, shine na ce muku akwai tsari na koyon kwamfuta da koyon na'urori, sannan kuma da haɓaka kasuwanci. Nan shine build your business, yanda za ka haɓaka kasuwancinka. Create my business, yanda aka koyi business, za ka ƙirƙiri sana'a da sauransu. Duka dai ga su nan kuna ganin su. Da haka kada dai a ɓata lokaci. Da su yanda za ka koyi yanda aka sayar da kayayyakinka, yanda za ka samo masu saya da sauransu. To ba kada mu ɓata lokaci, duk dai idan kun shigo za ku gani. Gashi nan dukkansu haka suke. To saboda haka wannan shine tsarin kamar yadda kuka gani, kuma wannan dama ce wa kowa da kowa zai iya amfani da ita, musamman 'yan Najeriya. Saboda haka ina mai ba ku shawara akan ku zo ku koyi wannan abu. Sannan akwai certificate wanda daga bisani certificate yana da amfani, amma ba wai a je a in aka gano yanda ya skipping ko a tsallake bidiyon ba a gani ba. Yana da kyau ka tsaya ka kalle shi har ƙarshe. Duk abin da ba ka gane ba sai ka yi tambaya. Saboda idan ba koyi ba ka samu certificate, abin ya zama bai da amfani kenan. Amma idan kana da certificate kuma ka koya aka, to ka ga wasu ma'aikatan da sauransu za su ɗauke ka aiki da zarar aiki ya taso. Bayan haka kuma abin zai amfane ka, sannan kai ma karan kanka za ka iya samun kuɗi ta wannan hanya. Me yasa nace za ka iya samun kuɗi? Ka koya abu, bayan ka koya kuma ka je ka samu ka koyar da wasu, kai kuma ka ce sai an biya ka. Ka ga normal ne. Yanzu misali kamar wannan na ɓangaren kwamfuta abu ne mai muhimmanci wanda yana da kyau a ce mun san wannan abun. Idan misali ka ƙware, to za ka iya barin wannan ka koma can ɓangaren ba digital skills ɗin nan ba. Za ka iya komawa shi wancan ɓangaren na waɗanda suka san harkar kwamfuta sai ka koye shi. Yana da sauƙi, amma in dai kai ka san farko ne a kwamfuta, to wannan basic digital skill shi ya kamata ka fara. Ka fara da wannan na farko, bayan ka kammala shi gabaki ɗaya, in ka samu dama sai ka yi. Yanzu idan ka kammala wannan guda ɗaya, za a baka certificate shaidar ka kammala. Daga nan za ka iya tsallakowa ka dawo nan, shi ma wannan ka yi, shi ma a baka certificate. Daga nan ka dawo wannan shi ma ka yi, a baka certificate. Wannan shi ma in ka gama ka dawo a baka certificate. Kowanne za ka iya bin su one by one, daki daki. Sun tsara abin yadda kowa zai ji daɗinsa kuma kowa zai ji daɗin amfani da shi. Shi yasa da haka da zarar ka zaɓi ɗaya daga cikinsu wanda kake so ka karanta, wanda kake so, misali a ce mun zaɓi wannan, to sai ka danna kansa. Bayan ka danna kansa, to ga irin abubuwan da za ka yi saboda kar ma a samu matsala. Ga sun jera ma abubuwan da za ka yi. What is internet, what is the internet da sauransu. In ka ga ya maka tsarin ya maka, in bai ma ba sai ka yi cancel ka yi haka, sai ka sake yin ƙasa, sai ka sake duba wani. Misali ina so in koyi wannan, to sai in danna kamar haka, shi ma gashi nan. In na ga ya mun, to sai in danna nan wurin inda aka rubuta register. Zan danna kamar haka. To idan na danna gashi nan zai tafi, zai kai ni inda zan yi register. Yawwa, to yanzu a nan zan yi register. Da zarar na tashi zan sa number wayata a nan. Bayan na saka number wayata, amma gaskiya wannan tsari, ok, kowace ƙasa akwai sauran ƙasashe kenan. Da wannan tsari shi in na tashi zan sa number ta a nan. Bayan na sa number ta a nan, to daga na sa number ta shine suka ce "You will receive an SMS to verify your mobile number. To zan sa number ta anan. Bayan na sa, sai sun verify na number wata. Daga nan sai in cike sunana da sauransu. Bayan na kammala, sai su nuna min kwasa-kwasan da in zaɓa, sai su nuna min ga yanda zan bi. Wasu zan karanta su, wasu kuma in na karanta sai in wuce na gaba, wasu kuma zan kalle su cikin bidiyo, sai in je in kalla a cikin bidiyo. Bayan na kammala gabaki ɗaya, na tabbatar na yi, to daga ƙarshe akwai certificate wanda za ka yi downloading ɗinsa. Idan kana so sai ka je a yi ma printing ɗinsa. Da haka bari nuna muku irin certificate ɗin. Yawwa. To kun ga kamar wannan shine certificate ɗin, wannan na wani ne wanda ya je karanci HTML5 application development. Amma gaskiya ina mai baku shawara ku tabbatar kun samu wanda kuke so kun zaɓa, sannan sai ku je ku koya, saboda kar ka zo ka je ka riƙe certificate kuma baka san abin ba. Yana da kyau ka tsaya ka karance a hankali, ko zai ɗauke ka kwana nawa, ka bi shi a hankali hankali hankali, sannan ba ta hana isa ka fidda certificate ɗinka. Certificate ɗinka ka iya je ka yi amfani da shi daga baya idan buƙatar hakan ta taso. Gashi nan kun ga wannan shi ya je ya karanci HTML5 da application development, ya karance shi certificate ɗinsa, kuma zai iya fitar da shi zai iya zuwa wajen masu cafe kwamfuta kenan a masa printing ɗinsa ya adana kayansa. Duk lokacin da wani buƙata aka ce wani kamfani ko kuma wata ma'aikata ko makaranta suna buƙatar wanda ya karanci wannan course ɗin HTML5 application development, zai iya zuwa ya apply. Da zarar ya je ya apply, to inda rabonsa sai ga ya samu. Bayan ya samu, sai a masa interview akan abin da ya karanta. Kalau za su ɗauki aiki ba tare da wani matsala ba. Sannan shi karan kansa zai iya koyarwa da wasu saboda ya zo ya koye shi cikin sauƙi. Amma koyarwar da Turanci ne, gaskiyar magana kenan. Saboda haka da fatan kun fahimci yadda tsarin yake. Duk abin da ba ku gane ba za ku iya ajiye mana comment, sannan ku yi liking. Mun gode. Ƙarshen wannan darasi kenan.